من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana kasancewa a wannan rana ta Juma'a, inda yau muna 14 ga watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 4, miladiyya shekara ta 2022. Muna cikin suratul Yunus, kuma mun kwana aya ta 44 a jiya. Yau kuma kamar yadda aka karanta, insha Allah za mu tashi aya ta 45. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa yawma nahshuruhum, kuma kai musu gargaɗi game da ranar da za mu tayar da su, ka'an lam yalbasu, kai ka ce ba su zauna ba a duniya ko cikin kabari, illa sa'atan minan nahar, face ɗan lokaci daga cikin wuni. Wato saboda tsoron abin da suka gani na kiyama. Dan kiyama kenan za a tashi mushrikai, kafirai, wato za su ga kamar dai gajiya ne sun ka mutu a cikin kabari ko kuma ranar kiyama. Yata'arafuna bainahum, har ma suna gane junansu tsakaninsu. Mutum na iya gane cewa wani shine wani, wani shine wani a ran kiyama, saboda kusancin abin da ya gudana tsakaninsu. Wato kamar kyafta ido kenan. Shine ma da ya ce ya'rifu ba'duhum ba'dan, sashin su yana gane sashi, idza bu'ithu, idan aka tayar da su. Thumma yanqati'u ta'aruf bi shiddati al-ahwal. Sannan wannan sanayya da sun kai ma juna sai ta yanke saboda tsananin tsoro da tsananin tsoro da. Qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Hakika wanda suka karyata game da haɗuwa da Ubangiji sun yi asara. Wa ma kanu muhtadin, ba su zama suna shirya ba. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sun karyata game da haɗuwa da Ubangiji, sai ga su kwatsam kiyama ta riske su. Ci gaba.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, wa imma nuriyannaka ba'd alladhina na'iduhum. Kuma idan da za mu nuna maka sashen wani abin da muka yi musu tanadi a nan duniya, ya zamo Nan duniya Allah ta'ala ya alƙawarin zai musu azaba kaza ga watan kaza misali, ko Allah ya alƙawarin zai musu hukuma ta hanyar wannan karkashewa wurin yaƙi, shine ma'ana wa in ma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum na azaba a cikin rayuwarka, ka gani kiri-kiri an yi musu azaba. Wani da ya san yana yi ma addinin zagon ƙasa, sai gaban ka sai a kama shi a karya shi. In shi mai kuɗi ne, a ƙwace kuɗin, ai azaba ce wannan. In shi mai mulki ne ma, a ƙwace mulkin, ita ma azaba ce. Wa in ma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, wannan abun yana faranta mu'mini rai. Wani da yake yi ma addini zagon ƙasa, sai ga shi wannan makamin da ya yi sa makami yana ma addini zagon ƙasa, sai a ƙwace makami. Inda mulki ne, sai a ƙwace mulkin. Sadda na kan mulki shine nan kama karya, ya karya wanda ya so ya karya, ya kama wanda ya so ya kama, ya ɓalla wanda ya so ya ɓalla, ko da ba gaba ba kan gaba ba ne. Sai Allah ta'ala ya sai ƙwace mulkin, sai ya shi. Don haka wannan abin ba bakon abu ba ne. An yi ta gani, an yi ta gani, mutum yana kan mulki ya sauka ya koma cikin yatsa, kuma mulkin sai ka ga da wahala ma ya dawo ya kawo mulkin. Allah ya shirya. Idan kuma mai kuɗi ne, yana amfani da kuɗinsa yana musguna wa mutane, makwata ba su jin daɗinsa, masu da'awa ba su jin daɗinsa. In Allah ta'ala ta sai ya ƙwace kuɗin ya bar shi haka. In ma dabara sace, sai Allah ta'ala ya ƙwace dabarar. In ma ƙarfi ne, a waye gari babu ƙarfi, ko lafiyar jikinsa ma ta gagare shi, ballantana ya je ya abin da ya so ya yi. Haka ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka yi amfani da lafiyar ka kafin rashin lafiya ka yi. Ita dama, kamar yadda mutum yake cewa, opportunity comes once, wato dama tana zuwa sau ɗaya ne, idan ta kuce ba ta dawowa. Don haka dukkanin abin da Allah ta'ala ya baka to ni'ima ce. Ba za ka gane cewa ni'ima ba sai idan abin ya kuce babu shi. Duk abin da Allah ya baka, in mulki ne, in dukiya ce, in ƙarfin jiki ne, in lafiya ce, in ƴaƴa ne ma, kowanne a wannan ni'ima ce. Kuma Allah ta'ala sai ya tambaye ka game da wannan ni'ima. Thumma tus'alunna yawma idin 'anin na'im. Sannan wannan rana, in ji Allah, sai ya tambaye ku game da ni'imar da Allah ta'ala ya ba ku. Allah ya mu iko amfani da ni'imar da ya ba mu. Aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum, ko kuma mu kashe ka, dama dai zuwa gare mu ne za a mayar da su a ran kiyama kenan. Ko da nan duniya ba ya musu azaba ba gaban idonka, to ran kiyama dai azaba ta za a yi musu madawwami. Don haka kakka damu idan nan duniya an yi ta roƙon Allah ya halaka wani, Allah ya halaka wani, Allah ya halaka wani, to ba lazim ba ne, ba dole ba ne sai Allah ta'ala ya halaka shi kiyama ko ya tuna saukar azaba. Idza jaa ajaluhum, idan ajalin su na halaka su yayi, ko na mutuwar su, ko na kiyama yayi, fala yastakhiruna sa'atan. Allah ta'ala ba zai jinkirta musu ko da sa'a ɗaya ba ne. Haka idan mutuwa lokacin ta yayi, tana zuwa ne bagatatan, afke, sakan ɗaya ba za a ƙara maka ba, ko misƙala zarratin. In ka shirya, ka shirya, in ka shirya ba, shi kenan, za a tafi. Ba zancen za a gyara kaya, ba zancen kince kince, ba zancen ban kwana. Al'ada ta barin gida, idan mutum zai bar gida, yana tare danginsa su ban kwana, ya gyara ƴan kayayyakinsa, ya rufe ɗakinsa. Ita mutuwa ba haka take ba. Kiyama ma ita ma ba haka take, tana zuwa ne amke. In ka shirya, ka shirya, in ba ka shirya ba, shi kenan. Wala yastaqdimun, kuma lokacin bai gabatowa idan har bai yi ba. Wannan lokacin da Allah ta'ala ya yanka, idan har bai yi ba, to bai tahowa da kanshi. Gane ko? Allah ya samu gane. Ci gaba.
أثم إذا ما وقع آمنتم به آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
Qul ara'aytum, kace kuma labari, in atakum azabuhu, tunda kun da mutane a kawo muku azaba, kuma labari da a ce azabar Allah ta'ala za ta zo muku bayatan cikin dare kuna bacci, aw naharan, ko kuma da ranar tsaka kuna aikata aikatan, ma za ya sta'jilu minhu al-mujrimun. Yanzu ina makomar abinda mushrikai suke nema a gaggauta a kawo musu? Kuna cewa a kawo azaba, a kawo azaba, a kawo azaba, shi ita zo me za ku yi? Ba za ku iya yin komai ba, kuma ai bala'i ne, ba a roƙon zuwan shi. A thumma idan ma waqa'a amantum bihi, shi yanzu kuma sannan idan har ma azabar ta zo ta sabka gare ku, kuna imani? Al'adar zuwa azaba idan ta sabka, za ka ga wanda neme ta bai samun damar imani. Haka ne kamar mutuwa, mutum ya share shekaru aru aru yana saba Ubangiji, sannan kuma daga baya ya ce a bashi dama ya tuba, ba zai yi ba. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ba mu labari game da Fir'aun a cikin wannan sura can gaba insha Allah, da yake cewa hatta idan adraka al-gharq qala amantu billadhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Fir'auna ya share shekaru da yawa yana kamar gaza, yana saba ubangijinsa, har sai da aka za a hallaka shi da ruwa, da ya ga azaba ga nan ɗanye-ɗanya, ba makawa hallaka zai yi. Wasan da yake sai ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala dabara, ya ce amantu billazi amanat bihi banu isra'il, wai ya yi imani da abinda wato banu isra'il suka yi imani da shi. Sai Allah ta'ala ya ce a hal ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. O yanzu ai ba zai yi ba, alhali ka taɓa can baya, ka ta sako, ka ta sako, ko yanzu wasu tuba, ba zai yi ba. Don haka yana da kyau mu tuba daga zunuban da muke aikatawa, domin galibi idan mutuwa ta zo gargara, to ba kasafai mutum samun damar imani. A kuma idan ma waqa'a amantum bi, Allah ta'ala ya ce al'ana, shin yanzu za ku yi imani? Wa qad kuntum bihi tasta'jilun, alhali kun ne kuke neman a gaggauta muku da azaba, ba zai yi ba, lokacin imani ya riga ya wuce gare ku. Ci gaba.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Thumma qila lil ladina zalamu, sannan a ce ma zalumai zuqu azabal khuldi, ɗanɗana azaba ta dawwama, azaba wanda za ku dawwama a ciki, ita ce azabar wuta. Hal tujzauna illa bima kuntum taksibun, ai wato ba za a saka muku ba sai da abin da kuka zama kuna aikatawa. Duk abin da ka gani to ka aikata. Eh, duk wanda ka ga a lahira an dafa shi, to shi ya ɗebo ruwan dafa kanshi. Duk wanda ka ga a kiyama an kona shi, to shi ya dakon kan karan da aka kona kanshi. Shi ne ma'ana wannan hal tujzauna illa bima kuntum taksibun, ai ba a saka muku sai da abin da kuka zama kuna aikatawa a duniya. Yuqalu lahum dhalika, mala ya ce za a faɗa musu wannan magana ne wa ka'annama qad amanu bi, kai ka ce sun imani da shi ne, wa qad waqa, alhali kuma abin ya riga ya auku, kama kanu ya takidunahu, kamar yadda suka zama suna kudurta abin, wa yukhatabuna bihi tabkitan, kuma ana faɗa musu wannan magana ne tabkitar, matsayin Yashhaduna al'ana, a wurin fagen da dama yanzu suna kallon fagen kiri-kiri. ثم إن الحق عندما يخبر به منكره لا يستطيع أن يرده بحجته. Sannan al'adar gaskiya, a lokacin da mai musun gaskiya yake ba labarin gaskiya, to bai samun ikon ya ture gaskiya da wata hujja. Wato tsakanin gaskiya da ƙarya, ko an yi kokowa sau nawa, gaskiya ita sama, ƙarya tana ƙasa. Wala yastati'u an yusaddiqahu. Kuma al'ada ta mai musun gaskiya, bai iya yin haƙuri ya miƙa wuya ga gaskiya. Wannan al'ada ce ta masu taurin kai. لأنه يرى بذلك استسلامه له وكبرياؤه يأبى ذلك. Domin shi a nashi gani, idan ya miƙa wuya, to kamar kenan ya yi kunya, girman kai kenan. Fayata zalzalu tijahahu, kaga sai alfarmarsa sai ta girgiza a cikin jiwa ne wanda ya gida shi ne yake suka, amma kuma gashi ya zo ya miƙa wuya. Da wani sun suka zama kasa ga addini, amma kuma sun zo suna ba da gudunmawa ga addini. Ka annahu yuridu an yastawthiqa, wato kamar shi yana son kenan ya ƙara ƙarfafa. Wa laysa lahu yaqinun, amma kuma bai da wani yaqini. Fa yaqulu: ahaqqu ma taqulu ya Muhammad min al-wa'id wal azab? Wai ga abin da kake faɗi ya kai Muhammad na kacewa da azaba, shin gaskiya ne? Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce kafin shi wannan azzalumin ya yi tambaya, wa yastanbi'unaka.
ويستنبئونك أحق هو؟ قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Wa yastanbi'unaka, mushrikai suna tambayar ka, suna neman ka labari, a haqqun hu, shin abin da kake muna alƙawari da zuwansa, shin gaskiya ne na saukar azaba da kuma tashin kiyama? Qul i, kace eh, na'am kenan. Wannan harafi ya kama da Hausa. Kalmar i tana nufin na'am, larabci ne. Qul, kace i, na'am. An gane ko? Haka abin yake. Qul i wa rabbi, kace na'am, haka ne, abin da nake muku alƙawari ne zuwan shi gaskiya ne, zai zo. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji, innahu lahaq, gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su labari bisa wahayi na Allah subhanahu wa ta'ala, ka faɗa musu gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ba ku zama kuna kuɓucewa ba, ku buwayar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan azabar sauka sai ta shafe ku. Haka nan ma kiyama tana zuwa ba ku kwanto. Qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bi mu'jizin, ba ku zama kuna kuɓuce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya shirya da mu, Allah ya gafarta mana. Ci gaba.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
A wannan rana, rana ce wadda duk abin da ka gani, to sai dai idan ka zo da aiki sai ku rahama da Ubangiji. Amma wannan rana ba a cewa a yi ramce a biya bashi, ba a yi, ba a cewa a dawo duniya a ƙara gyarawa, ba a dawowa. Sai Allah ta'ala ya ce walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi, da sai abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya na ran mutum guda ne wanda ya zalunci.
Kalli irin dukiyar da akwai a doron ƙasa, kalli garin ku kawai, dukiyar da akwai ta kai nawa, ki tsallaka zuwa jihar ku, har ƙasar ku, har duniya baki ɗaya. A waye gari a ce wannan dukiya ta duniya duka ta yi kaci ke kadai. Ran kiyama a ce ki ba da fassara wannan dukiya ta azaba, za ki iya, saboda bala'in da akwai na azaba. Bi ma'ana kenan da a ce abin da a cikin ƙasa gabaki ɗaya na mutum guda ne, to zai iya ba da shi ran kiyama don ya fanshi kanshi daga azabar wuta. Kuma wannan yana nuna maka girman azabar da akwai ran kiyama. Ki auna ki gani, a ce kin fi kowa kuɗi a doron ƙasa, a ce kuma kina iya ba da kuɗin nan gaba ki ɗaya saboda ki fanshi kanki daga wani bala'i. Ai ka san wannan bala'in ya kai bala'i. Wurin kiyama Allah ta'ala yake cewa da a ce dukkanin abin da ke doron ƙasa na mutum ɗaya ne, to yana iya bayar da shi don ya fanshi kanshi daga azaba. Allah gafarta mana. Laftarat bi, da ta fanshi kanta daga wannan bala'i min al'azabi yawm al-qiyama. Wa asarru nadamata, kuma a wannan rana za su asirta nadama, wato za su iya kan suka ce sun koyi nadama da take damu. Lamma ra'aw al'azab, a lokacin da suka ga azaba. Ai akhfaha shuraka'uhum an du'afa'i, wato manya-manyan su, shugabanninsu da nan duniya an ka dabota musu, ko kuma suna ɗora mutum bisa tafarki na ɓata, shi ma na daura na bin su, saboda ƙila ubangidan shi ne yana sa shi aikin sabo, ko yana kange shi daga aikin alkhairi, ko abokinsa ne yana masa biyayya bai aiki na ƙwarai, ko mai gidansa ne yana ciyar da shi, yana ɗaukar nauyinsa, da haka yana jin nauyin saba masa, ko da ko cikin saba masa ɗin nan akwai aikin alkhairi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Su shugabannin za su asirta magana, wa asarru annadamata, sai su koyi wannan nadama daga su masu rauni, su mabiyansu. Za su iya kan su koyi wannan nadama don kar su gano cewa suna cikin nadama. Ashe wani ma da ayyar labarin duniya shi ma na cikin bala'i ne. Suna iya kan su su koyi wannan nadama. Wa qudiya bainahum bil qist. Allah subhanahu wata'ala zai yi hukunci tsakanin su bil qist, da adalci, wa hum la yuzlamun, alhali ba a zalunta su da komai. Yan uwa, Allah ta'ala yana bayyana mana ayoyi, yanayin kiyama, yanayin manzanni da mabiyansu, ba don komai ba saboda kawai ne mu gyara kayanmu ne, zamo a ran kiyama za mu tsira mu kuɓuta. Dukan wannan bayanan da ake yi ba kowa ke iya ganewa ba sai wanda Allah ta'ala ya sa ma ruhin imani. Allah ya sanya mu daga ciki. Ci gaba.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Na'am.
ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ci gaba da cewa ala, ku saurara. Wannan sunan shi wato harfu tambihi. Kana cikin tafiya ce kai wani, a za ka tsaya ka ji za a faɗa maka. Shi ma'ana ala, ku saurara, a saurara. Inna lillahi ma fi samawati wal ard. Lalle abin da ke cikin sama gabaki ɗaya na Allah ne, haka ma abin da ke cikin ƙasa na Allah ne. Abin da sama ta kunsa na taurari da wata da rana da sauran halittun da a cikin sama, irin iska da halittun da kai Ba kama taɓa jin labarin su ba, to na Allah ne. Haka ma abin da ke cikin ƙasa na Allah ne, da itatuwa, tekuna, gulabe, ƙoramu, ƙwari, dabbobi, duka na Allah ne. Ala, Allah ta'ala ƙara mai da ku saurara. Inna wa'adallahi haqqun. Ku sani fa alƙawarin Allah da yayi tashin kiyama da kuma bayar da sakamako gaskiya ne, a tabbace yake, da gaske ne, ba wasa ba ne. Walakin aktharuhum la ya'lamun. Sai dai mafi yawanci ba sa gane ba, ba sani ba. Wato ba su san abin da ke cikin kiyama ba ne shi yasa, ba su san abin da ke biyowa bayan an mutu ba ne shi yasa. Walakin aktharuhum la ya'lamun. Sai dai mafi yawancin mutane ba su sani. Ci gaba.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Sannan huwa, shi Allah shine yuhyi, yake rayawa, wa yumiitu, kuma ya kashe, fi duniya, a nan duniya. Duk wanda ce zai raba ka da rayuwa a nan duniya, ka ce ya sauri ya gaggauta, ba zai iya ba, sai lokacin da kwananka ya kare. Haka nan ma idan mutum ya mutu, ba wanda sai tayar da shi in ba Allah ba. Kana iya gane haka, kaga mutum ya kwanta, an zo ya dogon suma, an ɗinke likafaninsa, har an yi sallah, wani ma sai an je wurin kabarinsa sannan sai ga ya tashi. Wannan tashi da ya yi alamu ne na cewa lallai babu wanda sai raya mutum ba Allah ba. Don me? An yi zama asibiti, an yi ta neman magani, an yi duk abin da ake yi, amma da ya dogon suma, shi kan sai aka sallama, ba wanda ke iya yi. Can bayan lokaci sai gashi ya tashi. Alamu ne, ba mutuwa ya ba, dogon suma ne, amma me ya hana wani lokaci ku tayar da shi? Ba za ku iya ba. Wannan aikin Allah ne, huwa yuhyi wa yumiit. Allah shi ke rayawa kuma ya kashe. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a mayar da ku. A mayar da ku a lahira, fa yujazikum bi a'malikum, Allah ta'ala ya muku sakayya da ayyukan. Wa huna intahat adillatu tauhid, wa fi ma ya'ti bayanu li adillati risala. Mala ya ce a ƙarshen wannan aya nan ne ƙarshen dalilai na tauhidi sun kazo. Ma'ana daga nan bayanin tauhidi ya ƙare. Yanzu abin da an fito nan gaba kamar faifai ne, sabon faifai ne. Dalilai ne na risala, wato manzanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ar-risalatu akhassu min an-nubuwa. Menene manzanci? Sannan kuma menene annabta? Mala ya ce nan shi manzanci, ya ce fa nabiyyu, shi annabi, rajulun awha Allahu ilaihi bi shar'in liya'mala bihi huwa wahda. Nan mala ya ce a wannan annabta, shi annabi shine wanda Allah ta'ala ya aiko shi da shari'a domin shi kaɗai ya yi aiki da shari'a nan. Kenan ba ba shi umarni ba ko matarsa ya umarta. Wa idza amara bi tablighihi ila ghairihi fa huwa rasulun. Amma idan Allah ta'ala ya umarce shi cewa ya isar da wannan sako zuwa waninsa, yanzu tsarin zama annabi ya koma manzo. Bi ma'ana ya haɗa biyu kenan, gashi annabi kuma gashi manzo. Faqad inqata'at al martabatani li Muhammad sallallahu alaihi wasallama li ithbat an-nubuwwati wa risalati. Kuma Allah ta'ala ya yanke wannan abin nan matsayi guda biyu na annabta da manzanci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani annabi bayan shi. Wannan shine ta'arifin da malam yayi. Wasu malamai suna cewa shi Ar-rasul rajulun zakarun awha Allah ta'ala ilayhi bi shar'i litajdidi anam bi shar'in jadid. Wato shi manzo shine wanda Allah ta'ala ya masa aike da shari'a sabuwa dal. Wato irin Annabi Isa, shari'a sa daban, ta Annabi Musa daban. Idan Annabi Musa manzo ne kuma annabi ne, sannan kuma Annabi Isa shi ma manzo ne kuma annabi ne. Me yasa? Saboda shari'a Annabi Musa daban, ta Annabi Isa daban. Annabi Musa ya aiko shi da Taura, shi kuma Annabi Isa ya aiko shi da Injil. Sai suka ce shi kuma annabi shine wanda Allah ta'ala ya aiko domin ya jaddada shari'ar annabin da ya gabace shi. Kenan shi annabi ba a aiko shi da sabon littafi. Ana gane ya ko? Wato ana aiko shi ne domin ya jaddada littafin da ya gabace shi. Sai suka ce kullu rasulin nabiyyun wa laysa kullu nabiyyin rasula. Dukkanin manzo to annabi ne. Kenan ba a manzo sai annabi, amma ba dukkanin annabi yake manzo ba. Ana gane ko? To annabatan Qur'ani an ambace su su 25 ne. Amma in ba haka ba, hadisai sun tabbata cewa annabawa suna da yawa, haka nan manzanni suna da yawa, sun ɗaruruwa ne. Sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Na'am. Sai Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Nan ana nufin mutane balagagu, amma dai kowa ya shiga ciki. Musulmi sun shiga ciki, kafirai ma sun shiga ciki, mata na ciki, maza na ciki. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, haƙiƙa wani irin wa'azi ya zo muku daga Ubangiji. Ana nufin nan kitabun fihi ma lakum wa alaykum, wato wani littafi ya zo muku, wani littafi akwai bayanin dukkanin abin da yake haƙƙin ku ne da kuma abin da yake nauyi ne bisa kanku. Qur'ani haka yake. Qur'ani ya ƙunshi dukkanin hukunce-hukunce, ya ƙunshi bayani na labaran mutanen da da na yanzu, ga da ma abin da nan gaba zai zuwa. Qur'ani ya ƙunshe shi. Sannan kuma wa shifa'un, Qur'ani kuma waraka ne, dawa'un lima fi sudur, yana warkar da abin da ke cikin kiraza. Ba littafi guda wanda yake shi ke karanta shi magani ne irin Qur'ani. Duba gani yadda Qur'ani tun saukar shi har zuwa yanzu karanta shi ake yi ba a gajiya. A wurin sallah ana karantawa ba a gajiya, hakan ma a zauna a karanta ba a gajiya. Waraka ne, yana warakar da cututtukan da likitoci suna gagara warkarwa. Wa shifa'un lima fi sudur. Sannan wa hudan, Qur'ani shiriya ne min ad-dalal, daga bata. Wa rahmatan, kuma Qur'ani rahama ne amma gawa ga mu'minai. Wannan falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ci gaba.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Saukar Qur'ani ba shakka falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, falala ce. Dan haka na cikin wannan aya ya ce kul, ka ce, bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da falala Allah ita ce musulunci, wa bi rahmatihi, da kuma rahamarsa shine Alqur'ani mai girma. Fa bi zalika, to saboda haka, bi ma'ana saboda wannan falala da wannan rahama, falyafrahu, mu'minai su yi alfahari, su yi farin ciki. Huwa khairun, wannan shi fi alkhairi, mimma yajma'un, daga mana suke tarawa na dukiya.
Wannan aya yan bid'a suna mata tawili fasid a ciki. Ka san da masu halisu da yan bid'a za su ta ƙoƙari su ta wahala wajen nemo dalilai masu kare bid'a su, sai sun ce ai wannan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, kace da fadlan Allah, bi ma'ana da haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallama, wa bi rahmatihi, da rahamarsa, fa bi zalika falyafrahu, saboda haka ku nuna farin cikin ku. An gane, a nuna farin ciki kenan. Suka ce wai ayi maulidi, ba gaskiya ba ne. A cikin magabata ba mutum guda wanda ya fassara wannan aya, alhali wato mu muna addini ne da fassarar magabata. Cikin malaman tafsiri kaka ba mutum guda wanda ya fassara wannan aya da wannan fassara cewa ana nufin haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi da fadlullahi ana. A falalan Allah na ne musulunci da kuma alqur'ani mai girma. Fal yafrahu, a nuna farin ciki saboda da can kana mushriki, Allah ta'ala mai da kai mumini musulmi wanda ya mika waya. Bashi su da za su bid'a su yi kayan su, amma dai bid'a har abada ba ta zama wa sunna. Huwa khairun mimma yajma'un. Wato yin nuna farin ciki da musulunci, ya za a nuna farin ciki da musulunci? Shine ka yi aiki gwargwadon yadda littafin musulunci ya koyar, shine Qur'ani mai girma. Huwa khairun, yin hakan shine mafi alkhairi mimma yajma'un, da wanda muke tarawa na duniya. Allah ya sa mu gane. Ci gaba.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون.
Qul ara'aytum, sai ku bar labari, ma anzalallahu, game da abin da Allah ta'ala ya saukar, bi ma'ana ya halitta, lakum gare ku, min rizqin, na arziki. Allah ta'ala ya ba ku arziki, ya saukar da ruwan sama, ga shuka ana yi, ga amfanin gona, ga dabbobi kuna kiwo, ƙanana da kuma manya-manya, ga tumaki, ga awaki, ga shanu, ga raƙuma. Wannan gabaki ɗaya arzikin Allah ne. Amma kuma faja'altum minhu haraman wa halala, sai ga ku kun keɓance wani daga ciki kun mai da shi halal, wani kuma kun mai da shi haram. Wannan zalunci ne. Kayan ba naka ba ne, kayan Allah ne. Ya baka, ya ce ka yanka ka ci, in nage sai ka tatsi nono ka sha, ya maka magani. Ga raƙon nan su ma akwai nono wanda wato rabin lita, rabin lita sai ka ga ana sayar da shi wajen kusan ₦2,000. Nonon dai mai kyau, arziki ne. Kai fitsari madara kuma shi ma magani ne. A cikin madarar shanu su ma akwai magani. Kai madarar mata awaki ita ma akwai magani da ta. Allah ta'ala ya ba ku wannan ne saboda ku ci ku sha. Amma sai ga ku kun keɓance wani ɓangare cikin dabbobin kun ce kaza haramun ne. Wato wannan raddi ne game da masu ɗaure dabba guda su ce ba a yanka ta, ba a cinta, sai dai a yi sadaka da ita misali, ko kuma in ta mutu a kai daji. Na daga cikin kafirci shine halatta abin da Allah ta'ala ya haramta maka. Kamar misali mutum ya ce ai shan giya halal ne ba haramun ba, ko kuma ƙoƙarin haramta abin da Allah ta'ala ya halatta maka, ki ce ke haramun ne ki ci naman shanu ko haramun ne ki ci naman awaki. A'a, sha'awa daban, haramtawa kuma daban. To dama mutum na iya Kyamar abin da Allah ta'ala ya halatta mashi ya ci, amma ni a matsayin ɗabi'a ba laifi wannan. Amma abin da ba shi ne ka haramta ma kanka abin da Allah ta'ala ya halatta maka, ko kuma akasin haka. To Allah ya ce ku bar labari game da abin da na saukar muku na ni'ima na arziki, sai ga kuna kun mai da wani haramun, wani kuma halal. Kalbahiratu was-sa'ibatu wal maitati, kamar dabbobin da aka mai suwa bahira da kuma sa'iba, dabbobi ne wanda ba a yanka saboda wasu dalilai, kila saboda an bar ma gumaka. Qul, ka gaya musu, Allahu azina lakum, shin Allah ne ya ba ku izini ku haramta wasu ku halatta wasu? Amsa shine a. Amma ala Allah taftaruna, ko dai kuna kirkirar ƙarya ne kuna jingina ma Allah subhanahu wataala. Tukadzibuna bi nisbati zalika ilayhi, kuna ƙaryatawa, kuna ƙarya, kuna jingina wannan daga Allah. Wa kafa bihi zajiran liman afta bi ghairi itqani. Mala ya ce wannan ya isa abin tsawatarwa ga wanda ya ba da fatawa ba tare da ya tantance ba. Zai ce ka ba da fuqaha'i hada zaman, kamar sashen malaman wannan zamani. Daga kowa sai ga malami a kawo masa fatawa ya ba da fatawa, shi dai haka yake so ya ba da fatawa. Wani ya wanda za ce haramun ne, kaza ba ya ce halal ne, kaza ba ya ce haramun ne, kaza ya ce haramun ne. Wannan aya ba shakka ta zama hujja akan masu yanke hukunci kawai su jingina ba tare da tantancewa ba. Allah ya samu gani. Sai ce wa azhar lisman jalila, kuma ya bayyana, na'am, wa azhar lisman jalila wa qaddama ala fi'li dalatan ala kamali qubhi al-iftira'i ala Allah. Ya bayyana sunan Allah ne karara, sai ce amma ala Allah taftaruna, saboda a bayyana maka girma abun, girman cewa Allah subhanahu wataala ya wuce wasa, bai kamata a yanki wato hukunci a cikin nama Allah ba, alhali ba shi ya yi shi. Allah ya sa mu gane. Ci gaba.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Allah ta'ala yake cewa ma dhannu alladhina yaftaruna 'ala Allah al-kadhiba. Menene zato? Yana ga wannan aya zai wahala ya shiga saboda ƙarancin lokaci. Da haka na mu dakata saboda duba da cewa yin juma'a kuma muna cikin masallacin juma'a ne, kuma ta yi mu tashi da wuri saboda abin da ya faru yau an makara ne saboda abin nan wasu uzurruka daban. Amma insha Allah, kamar da muka saba, ranar yau insha Allah za mu zo ƙarfe 9 daidai Allah ya. Da haka kawo salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا.